Barka da zuwa channel na Murta Jalingo. Sabbin zuwa channel ɗin su danna mana subscribe, kana su danna mana alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zaran mun ɗaura.
Bismillahirrahmanirrahim. Littafin Nudar kashi na 12. Kusan ƙarfe 10 na dare ina zaune na yi shiru kamar koyaushe ina tunani. Sai na ga an turo ƙofar an shigo. Matar da Yasif zai aura ce kamar yadda na ji ta yi ikirari. Hakan ya sa na zamo daga gadon zuwa kasa ina mai sunkuyar da kaina. Nudar. Sunana da ta furta kenan tana mai sakin murmushi. Ta karaso ta zauna a kasan, ita ma ta sa kai facing ɗina. Hannuna ta kama ta sanya a cikin nata, ta fara min magana da cewa, "Nudar, kowane irin bawa a duniyar nan yana da kalar tasa kaddarar. Hakika kin biye wa soyayya. Kin aikata kuskure yanda iyayenki suka yi treating naki. Ba zan ce sun kyauta ba, ba zan ce kuma ba su kyauta ba, domin iyaye bayan Ubangiji babu wani wanda zai so ɗansa kamar su. Su suka haife sa, suka kuma san zafin sa. Idan abin farin ciki ya same sa, su ne farko kuma sai sun fi kowa farin ciki. Haka zalika idan abin bakin ciki ya same sa, za su kowa shiga uku su lalace. Saboda haka ki haƙuri, haƙuri mai kyau. Ki yi ta tuba kina neman gafarar Ubangiji da tsarkakakkiyar zuciya da kuma nufin ba za ki sake komawa wannan sabon ba. Insha Allahu da wannan goben ki za ta yi kyau. Allah mai gafara ne a wurin bayansa. Ki dukufa sosai ga ibada, sannan kada ki taba riƙe iyayenki da sunan masu laifi a gare ki. Ki kyautata musu zato, ki musu addu'a." Kuka nake sosai ina mai jin kalaman da suna ratsa bargo da dukkan gaban jikina. Cikin wata iriyar murya na ce, "Anti, Imran ya cutar da ni. Dan Allah ki taimaka min ki kai ni a zubar da cikin nan. Dan Allah na roke ki." Girgiza kai tai tana kallon cikin ido na tace, "Ni likita ce ta fannin ciki da haihuwa da kuma matsaloli da suka danganci lafiyar mata, ma'ana gynecology. Mun sha samun cases irin naki da dama, har ma waɗanda suka fi naki. Wasu zaki ga an yi attempting cire cikin, matsala ta biyo baya, sa'ilin har a rasa yarinyar. Ƙarshe iyayen su ƙare cikin kuka da dana sani. Wasu kuma sanadiyar banzatarwar iyaye ga damuwa ga ciki, idan Allah ya sa ta kai haihuwa, sai su riƙa ending da postpartum depression da ma makamantansu. Saboda haka kada ki sake makamancin wannan tunanin. Ki nutsu, ki kula da kanki da abin da yake cikinki. Ki ci abinci sosai domin ki samu lafiyar ciyar da abin da yake cikinki. Abin ciki ba shi da laifi, ku ne ke da Imran ɗin masu laifi. Saboda haka ki nemi gafarar Ubangiji tun lokaci bai kure miki ba. Ki saki jikinki, ki ɗauka nan tamkar gidanku ne. Ki yi duk abin da kike so kafin Allah Ubangiji ya ba mu mafita. Mu ma kuma muna neman mafitar ta zamo mana ta alkhairi, shi muke fata." Cikin shekar kuka na ce, "Nagode sosai, nagode, nagode. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya ku da gidan aljanna." Share hawayen Tamira tai tana mai gida kanta tace, "Amin, ki kwanta ki bacci, Allah ya tashe mu lafiya." Allah sarki Halifa. A can ko ɓangaren Halifa, wasa wasa kusan watan su 2 shi da Asiya ba tare da ta gane kansa ba. Kwanciyar auren ita ma wataƙila yana ganin kamar zai tauye hakinta ne, shi yasa yake neman ta, amma kuma ba dan ta ce ta gane wani abin ba. Kullun yana nan sukuku kamar wata mace mai sabon ciki. Bai da wani aiki sai na zaunawa yayi shiru. Wani lokacin ma sai dai ta tarar da shi yana kuka kamar wani ƙaramin yaro. Yanda ya fita kasuwa haka yake dawo mata, babu wata walwala. Duk wani jin daɗin amarci da are amare da duk wani amarci da ararewa da kekekewa ita bata san shi ba. Ba hali ta yi korafi, Anti Zainab ta rufe ta da fada tana ce mata ta yi haƙuri, lokaci ne, wata rana zai zama tarihi. Da abin ya ishe ta, yana zaune a falo yayi taguminsa as usual, ta zo ta tsaya a kansa kerere tana wani cika tana batsewa ta ce, "Kai Halifa, bari in gaya maka, ni fa na gaji da wannan bakar rayuwar da nake cikin ta wallahi. Gidan aure aka kawo ni, ba gidan makoki ba." Aha. Dagowa yayi ya kalle ta, murya a raunane ya ce, "Haba Asiya, yanzu ba za ki duba halin da nake ciki ba ke min uzuri?" "Uzuri? Uzurin me zan yi maka?" Nace, "Uzurin me zan maka Halifa? Kullum kai ne fuska babu walwala, ko fira kake min haka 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 dai kake kamar mai wata cuta. Abinci baka ci sosai, kwanciyar auren ma dan na san kana kwaɗayi ne, sabon shiga kawai yasa kake nema na. Duk wani abun kwalama idan ka siyo, ko na kasuwa ko na dafawa, idan na baka baka ci, balle mu ci a tare mu yi muna farin ciki. Halifa, 2 months fa, amma komai ban gane ba. Please kai min adalci mana." Cikin takaici ya ce, "Asiya, Kanwata da dan uwan haihuwata sun bata, babu wanda ya san inda suke. Ga ciki a jikinta, baba ya kore ta, ya ce baya son ganin ta. Asiya, ta yaya kike tunanin cewa zan yi farin ciki a rayuwata? Wannan kuma ya riga da ya faru kuma ya wuce. Kaddara ta faru. Waɗanda ma abin ya faru da su suna can suna rayuwar su, kai ka ce dole sai ka ɗora wa kanka wahala. Ni kuma kana tauye min haƙƙi, to akan me? Wallahi ba ruwana, dole ka kula da haƙƙin. Ba ruwanki Asiya. To Halifa, me ruwana a ciki? Matsalar gidanku ce, ni wallahi bata shafe ni ba. Saboda haka ban ci kasuwa ba, wallahi tallahi rumfa ba za ta faɗo mini ba. Dole ka saki jikinka ka kula da ni. Idan kuma hakan ba zai samu ba, kawai ka sake ni, in ya so ka je can ka ƙarata, tunda kai abu baya wucewa a wurinka. Kallanta yake ko kyaftawa babu, a ransa yana faɗin, Allah na tuba ka yafe min. Ni Halifa wani irin laifi na aikata da za a jarabce ni da wannan kalar matar a matsayin uwar 'ya'yana? Wayarsa ce ta ɗauki ringing, alamar kira ya shigo. Shine abin da ya katse masa tunani da yake ganin numban Zayyid M Anka ta yi nuni a screen ɗin ya sa shi ɗaga wayar ba tare da tunani ba, sai dai jin muryar Saif ya sa shi diriri cewa kamar wani kamun hauka. Ya miƙe yana faɗin, "Saif, Saif, kai ne ko ruwan ko mafarki nake yi? Dan Allah ka faɗa min." Daga haka sai kama hannunsa ya ciza da kyau dan ya tabbatar dai da cewa ba mafarki yake yi ba. Cikin jin daɗi Saif ya ce, "Halifa, ka kwantar da hankalinka, Saif ɗinka ne." Allahu akbar, dan uwana Saif. Ina Nudar, ya take, ya kuke, ya kake Saif? Halifa, Nudar tana cikin ƙoshin lafiya, ni ma kuma ina lafiya. Ina amaryarka Halifa? Hope komai lafiya. Wai ga waye ya kalli Asiyar sama da ƙasa ya watsar, sannan ya ce, "Saif, baba ba shi da lafiya, sati 2 da suka wuce ya yanki jiki ya faɗi, aka kai shi asibiti. Yanzu haka yana can, har yanzu ya samu paralysis amma da sauƙi." Cikin damuwa ya ce, "To ana ba shi magani yanda ya kamata ko? Waye yake zaune tare da shi? Ina su Hajiya?" Saif, mama ba wata lafiya ce da ita ba. Ya Hadiza har asibiti ta je da ita, har asibiti ta je da ita Sokoto kafin ta koma, wai a duba brain ɗinta. An ce lafiya kalau, kawai dai damuwa ce. Mama Ruki, Nuruddin, Nadi da kuma su Baba Usman su ne suke kulawa da shi. Amma kada ka daga hankalinka, da sauƙi sosai. Halifa, ku kara kulawa da shi please. Cikin damuwa ya ce, "Saif, ku dawo gida please." Girgiza kansa yi kamar yana a gabansa ya ce, "Halifa, mutumin nan yana nan da ransa, bai mutu ba, kuma yana cikin hankalinsa. Idan ya so da Nuda ta dawo zai buɗe bakinsa yayi magana. Ne kuma na yi maka alkawari duk ranar da ya neme ta ba zan kwana ba sai na dawo masa da ita. Saif, where are you please? Somewhere I can tell you. Halifa, send me account details please, in sanya muku kuɗi." Girgiza kai yayi yana murmushi ya ce, "Ni ina da kuɗi, ni ina da kuɗi na, kar ka damu. Budurwa ta Mira tana bani kuɗin kashewa. Saif, zan yi magana da Baba Usman sai in tura maka kuɗi ka fara business a inda kake. Saif, rayuwa ta kasa yi min daɗi. Babu kai a tare da ni. Saif, ka san zai zauna tsawon yanzu ba shi da abin yi Halifa? Ina zuwa Niger in siyo hatsi ina kaiwa Kano da nan Zamfara. Ni ma da ciwo sosai rayuwa babu kai Halifa. Kai haƙuri, haka rayuwar take. Wata rana sai labari. Ka sanarwa da su mama banda baba. Ka ce ka ji labarin muna cikin koshin lafiya, su kwantar da hankalinsu. Kada ka bari su neme ni please. Hankalinka da tunaninka ba ɗaya da nasu ba." To yaya Saif, nagode sosai. Duk sanda na so zan iya neman ka ko? Sosai ma. To ya na ga layin Zaid Murshid? Saif, ko dai kuna cikin garin nan? Da gaske bana yankin Zamfara. Wayarsa kawai na ara sanda zan baro garin. Ina Nadi? Ya wannan sabon mijin nata yake? Yana murmushi ya ce, "Kai, wannan kan alhamdulillah, insha Allah babu matsala. Kullum shi yake kawo ta asibiti ta zo musu da abinci. Akalla yakan shiga sau biyu ko sau uku wurin duba baban." To masha Allah, na yi farin ciki da jin haka. Nagode, ana jira na, sai mun ƙara magana. Sai please ka bari mu ƙara fira mana. Kar ka damu. Yanzu kullum za mu riƙa magana ai. Yana sauke wayar ya kalli Asiyar da ke gefe zaune akan kushin tana famar danna wayarta kamar bata ji da waye yake magana ba. Shi ma banza yayi mata tare da miƙewa ya shige ɗakin sa ya saka makulli ta ciki. Wata zuciyar na ce masa kawai Halifa ka cika mata jin kati. Wata zuciyar kuma na ce masa kai haƙuri ka ƙyale ta kawai, kai mata addu'ar Allah ya shirya ta. Nudar, ina samun kulawa sosai tun daga kan mami, Anti Mira kamar yadda na ji su siya mana kiranta, har zuwa ƙaramin kanin su Fuad.
Suna iya ƙoƙarin su wurin ganin cewa na saki jiki na yi walwala. Hakan yasa ni ma nake daurewa ina dan fita can inda suke at least sau ɗaya a wuni. Da zaran na fita irin da safe muka gaisa, na dan zauna zuwa like 1, sai na tattara na koma ciki abina. Gashi ɗakin ni kaɗai ce a ciki, hakan ya bani damar sakewa yanda nake so, domin nakan zauna in yi kuka na yanda raina yake so, in yi duk abin da nake so babu takurawa. Kuma su ma mutanen gidan sun mini wayayyen, su ma sun mini wayayyun mutane ne wanda sha'anin gaban su kawai ya dame su. Aunty Mira kuma aikin ta take fita asibiti, ita da Shukura suke aiki a asibiti ɗaya. Sai Siyama da ke digiri a ɓangaren nurses ita da Lukman. Amina ita ma digiri take 100 level, sai Fuad da ke secondary school. Yasif kuwa tsawon watanni 2 da na share a gidan nan bai fi sau uku da na gansa ba, amma kuma hankali na yakan kwanta idan ya zo inda nake, domin muna jimawa yana bani magana mai nutsar da zuciya, kuma ya ce min na yi haƙuri, ba a zaune yake ba, shi yasa idan abubuwa sun je masa yanda yake so insha Allah zai saya mana gida a nan mu koma da zama. Shekaran jiya da ya zo ya kira min ya Halifa a waya, na sha kuka kamar raina zai fita, amma kuma na ji daɗi sosai, musamman ma da ya tabbatar min da cewa kowa yana lafiya, musamman ma mamata. Tunda na sanya kafata a gidan nan nasu ban fita ba sai yau da Aunty Mira ta je da ni asibiti wurin ANC domin cikin ya shiga second trimester a satin nan. Bayan an gama komai muka biya, ta sisiyan min magunguna, sannan muka dawo gida. Imran wasa-wasa hauka ce ta kama Imran zango-zango, domin abin ya buge sa matuka fiye da tunanin mai tunani. Tun suna ɗauka zafin abu ne daman iyayensa, tunda suka koma gida kowa ya shiga sabgarsa, suka yi banza da lamarinsa. Ganin da gaske kwakwalwarsa ta saba saiti yasa suka ɗauke su zuwa asibiti, wanda daga can aka tura su asibitin Kware Kware da ke Sokoto. Duk ƴan uwa da abokan arziki sun ji ciwon abin da ya aikata, amma daga baya ganin halin da ya shiga dole suka dawo tausaya masa, musamman ma mahaifiyarsa Hajiya Aki da kannansa Sarayya da Sumayya. Komai rashin tausayinka, idan ka kalli Imran sai ka zubar masa da hawayen tausayi, domin idan ya fara sambatu yana kiran su Nudar, yana kalamai masu ban tausayi na karyewar zuciya, sai ka zubar masa da kwalla tsabar yanda ikirarin so gare ta dan son kasancewa da ita. Amma sai dai ina, wutsiyar rakumi ta riga da ta yi nesa nesan da kasa, sai dai haƙuri. Admitting ɗinsa da aka yi shi ya janyo musu yawan zarya zuwa Sokoto ba dare ba rana. Baba zaune yake akan kujera a rumfar shan iskar gidan mama, hannun Nudar na makale a kunnensa ya kare masa waya. Amin, hannun Nuruddin na makale a kunnensa ya kara masa waya, suna magana da ya Hadiza tana yi masa ya jiki. A hankali yake amsa ta. Bayan sun gama gaisawa, cikin ladabinta ta ƙara yin kasa da murya ta ce, "Baba, ka yi haƙuri don Allah, ka yafe wa da baba." Ji kawai ta yi ya ce, "Hadiza, na gode sosai, Allah ya yi muku albarka." Ba ta da ta cewa, dole ta ce, "Amin baba, na gode, a huta lafiya, Allah ya ƙara afuwa." Kallon Nuruddin yayi ya ce, "Nuru, ba ni wuri ka ji ko? Sannan ka gaya wa Hadiza kada ta sake kirana." Wucewa yayi ya bar masa wurin kamar yanda ya buƙata. Yana nan yana nazari sai ga Baba Usman ya shigo rumfar. Kallon sa ya ce, "Alhaji, an wuni lafiya?" A hankali ya ce, "Lafiya lau Alhaji Usman, ya iyali?" Kallon sa Baba Usman yayi na 'yan wasu da ke kusan nan ya ce, "Alkali, barin kashi a ciki baya maganin yunwa. Na sani a irin sanda kake yi wa 'ya'yanka, musamman ma Saifuddin, ba ƙaramin cutuwa kai ba. Nisantarka da suka yi tsawon wata 6 nan da aka share, sun aikata kuskure, amma wannan hukuncin shi ma da ka yanke wallahi ba sauƙi ne da shi ba." Usman cikin mutuntawa Baba Usman ya ce, "Na'am alkali." Kaga ina kan jinya ko Usman? Dan Allah, idan har waɗannan maganganu suka kawo ka, idan dai ba so kake zuciyata ta iya bugawa ba, to ka ƙyale ni da zancen nan. Ajiyar zuciya Baba Usman ya sauke sannan ya ce, "To shikenan, na daina tunda baka so. Allah ubangiji ya baka lafiya. Amin. Ni a wani gefen ma bana ganin laifinka, laifin Saif nake gani at times, domin ya sani ni ba haifa ta kai ba, ballantana ka ce ban isa na ajiye su a gidana ba. Kawai dai ya biye wa zuciya da kuma kuruciya. Amma ina fata duk inda suke Allah ya kaddara sa kuma ya kaddara saduwa, ya kuma sa suna cikin aminci." Daga haka ya tashi ya shiga wurin mama suka gaisa, wanda yanzu ta dan sake tana walwala ba kamar watannin baya ba. Gaya Hadiza kullum bisa ninkin baninkin tana ƙara kwantar musu da hankali, ita da Hajiya Ruki da baba.
Ga su Halifa da Nadiya kullum cikin kulawa da ita suke, suna kara bata tabbacin cewa sunudar suna cikin ƙoshin lafiya. Anti Zainab tana zaune da yamma ita da Ruma da Hidaya da kuma Ammar suna kwashe tuwo ita da Ruma. Wayar ta yi ƙara, ganin sunan Umma yasa ta yi saurin receiving. Tana mai gaishe ta cikin girmamawa ta ce, "Umma, tun jiya na sau kawo miki takardun nan filin nan, wallahi ban samu na fito ba ne." Cikin masifa Ummar ta ce, "Da yake da kuɗin ubanki aka haɗa wurin siyan filin, ai dole ki kama takardu ki riƙe. Ina ta neman ki a waya bana samun ki. Idan filin bai samu ba ki dawo min da kuɗi na mana, ko kuma tun ban mutu ba zaki ci gado na iye." "Haba Umma, ina fa zaune kika kira ni kika ce na zo. Bayan na zo kika ɗauki kuɗi kika bani na ƙirga, bayan kuma na ƙirga kika tambaye ni shawarar me zaki yi, nace ki siyi fili. Kika ce na tafi da su na kai wa Sufyan ya saya, nace a'a. Kika matsa. Umma, na zo da kuɗi bayan an saya, na kira ki na sanar miki har da cikon 70,000 Sufyan yayi. Shin yanzu dan girman Allah ta ya zaki ce wai na riƙe Umma? Wallahi waya ta ce ba caji, amma yanzu ki haƙuri ki aiko Ahmad ya zo ya karɓa. Da Ahmad din yana nan ai da tun jiya na aiko sa, baya nan yana Sokoto. Oh, tun ranar bai dawo ba? Bai dawo ba. Aiko Ruma ta kawo min kayana yanzu yanzu." Dan jim tai na dan lokaci tana tsorace tace mata dare yayi. Babanta ya hana a aike ta ko ina ne da magariba, kuma tana son bala'in Umma. "Hello Zainabu, shin ko ba ta zuwa na zo da kaina na karɓa?" "A'a, yi haƙuri Umma, amma da dai kin bari sai gobe." "Wallahi ba zan bari ba. Ke bana son iskanci fatom. Nan aka sanya jikinki kuɗi, nan akan sanyin jikinki kuɗi na ya bata, sai lahira zaki biya ni." "Umma, wani kuɗi kike ce min sai a lahira na biya? Shin kina aiko min da kaya na ko na zo da kaina? Kin nuna min wato yarki tafi ni ko?" Hawayen da ta share sannan cikin ɗacin rai ta ce, "Umma ki haƙuri, har abada Ruma ba za ta taɓa finki a wurina ba. Yanzu nan za ta zo ta kawo miki." Bayan ta yanke wayar ta kalli Ruma ta ce, "Tashi ki duba nan kasan TV stand, akwai takardu na nan ki ɗauka. Ki duba 1000 akan firij, ki je ki hau Napep ki kai wa Umma. Na san yanzu ana gab da kiran magariba, sai ki tsaya a can ki sallah. Idan babanku zai dawo sai ya faɗa masa, sai na faɗa masa ya biya ya dawo da ke." Duk da kafa ta fara yi kamar ta yi kuka tana faɗin, "Ni dai mommy dan Allah ki ce ki a bashi sai har gobe tukunna a kai mata din, please mommy." "Ruma, baki ji me Umma ta ce miki ba? Baki ji me Umma ta ce ba ne? Ki haƙuri ki maza ki ɗauka ki tafi kafin a kira magariba ɗin nan. Ni yanzu kuma ban san me kika dawo ba Ruma. Daga zaran an yi zancen fita sai ki fara bata rai. Zaman gidan idan shi kike so sai a cire ki daga makaranta ki zo ki ta zama." Wucewa ta yi ta sanyo hijabinta ta ɗauko saƙon ta fito. Har ta kai ƙofa ta kalli mominta ta ce, "Momi, ki min addu'a Allah ya kai ni lafiya ya tsare ni." Dan jim ta yi tana kallon ta, jikinta yayi duk babu daɗi. Sannan daga baya ta ce, Allah ya tsare ki da tsarewarsa. Allah kai ki lafiya ya dawo da ke lafiya." Murmushi ta yi sannan ta ce, "Amin momi." Daga haka ta fito ta nufi harabar gate. Gabanta na tsananta faɗuwa. Bayan ta zo ƙofar gate nan ma sai da ta yi addu'a sannan ta fita. Tana isowa saitin ƙofar gidansu suka yi ido biyu da shi. Take gabanta ya yanke faɗi. Wani murmushin gefen baki yayi tare da jin wani farin ciki ya lulluɓe sa. Rabansa da ya sanya ta ma a idansa an yi wata 4, kuma duk sanda zai ganta tare da Hidaya ne ko kuma mominta ko dadinta, amma yau kam ko me zai faru sai ya more ta. Da sauri Aunty Zainab ta miƙe ta ɗauko kuloli ta zuba tuwo da miya ta sanya a basket tare da snacks ɗin da ta yi tun jiya, ta kulle da murfin, ta kulle da nufin kaiwa Umar. Cikin azama ta ce wa Hidaya, "I sauri baby, ki tsayar da antinki ki ce ta jira ina fitowa yanzu." Miƙewa Hidaya ta yi tana faɗin, "To mommy." Har ta gama haɗa kayan Hidaya na nan na bilumboton neman takalmi. Da sauri Aunty Zainab ɗin ta fito ta nufi gate. Har ta buɗe ƙofar Ammar ya biyo bayanta yana ihun kuka yana faɗin, "Mommy, ina binki mommy." Tsayawa ta yi tana mai gyara mishi takalmin shi. Ta ce, "To mu je." Daga buɗe gate ɗin gidan nasu, Hamid da ke tsaye ya hango hijabi amma ba a fito ba. Hakan ya sa shi saurin komawa cikin gate ɗin gidan da sauri ya rufe ƙofar, gabansa na wani irin faɗuwa. Suna fitowa sai a lokacin ta hango Rumaisa ta yi nufin tafiya, amma kamar tunaninta na gaya mata tsaye take a wurin tun ɗazu. Cikin sauri ta taka ta cin mata, tana tafiyar kamar mai tsoron taka kasa, tana share hawaye. Ta kalle ta cike da mamaki ta ce, Ke lafiya? Me ya tsayar da ke tun ɗazu? Me kike yi a ƙofar gidan Alhaji Biliya? Wani sanyi ta ji a ranta, tana mai godiya ga Allah. Ta ce, "Mommy, karen gidan Asad ne ke tsoro nake tsoro. Kin gansa can a kwance, kada na je wucewa ya bi ni da gudu." Kallanta ta yi na 'yan wasu daƙiƙu, sannan daga baya ta ce, "Kare? Yanzu da sauran haske kike tsoron kare? Fitowarki daga gida tun ɗazu, da yanzu kin kai titi. Gaya min, mene Ruma?" "Wallahi Mommy, kare ne na gani. Kin san layin namu kullum tsit yake, kada na je ba kowa ya cije ni." Gyaɗa kanta ta yi tare da waigawa ko ina, tana mai ƙara nazari, sannan ta ce, "Shikenan, mu je na raka ki." Allah sarki, wannan kenan. Duka duka a nan zan dakata, sai mun haɗu a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Mu huta lafiya. Bismillahirrahmanirrahim. Littafin Nudar, kashi na 12. Kusan ƙarfe 10 na dare ina zaune na yi shiru kamar koyaushe ina tunani, sai na ga an turo ƙofar an shigo. Matar da Yasif zai aura ce kamar yadda na ji ta yi ikirari. Hakan yasa na zamo daga gadon zuwa kasa ina mai sunkuyar da kaina. "Nudar." Sunana da ta furta kenan, tana mai sakin murmushi. Ta karaso ta zauna a kasan, ita ma ta sa kai facing ɗina. Hannuna ta kama ta sanya a cikin nata, ta fara min magana da cewa, "Nudar, kowane irin bawa a duniyar nan yana da kalar tasa kaddarar. Hakika kin biye wa soyayya, kin aikata kuskure. Yanda iyayenki suka yi treating naki, ba zan ce sun kyauta ba, ba zan ce kuma ba su kyauta ba, domin iyaye bayan Ubangiji babu wani wanda zai so ɗansa kamar su. Su suka haife sa, suka kuma san zafin sa. Idan abin farin ciki ya same sa, su ne farko, kuma sai sun fi kowa farin ciki. Haka zalika idan abin bakin ciki ya same sa, za su kowa shiga uku su lalace. Saboda haka ki haƙuri, haƙuri mai kyau. Ki yi ta tuba kina neman gafarar Ubangiji da tsarkakakkiyar zuciya da kuma nufin ba za ki sake komawa wannan sabon ba. Insha Allahu da wannan goben ki za ta yi kyau. Allah mai gafara ne a wurin bayansa. Ki dukufa sosai ga ibada, sannan kada ki taba riƙe iyayenki da sunan masu laifi a gare ki. Ki kyautata musu zato, ki musu addu'a." Kuka nake sosai ina mai jin kalaman da suna ratsa ɓargo da dukkan gaban jikina.